Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum tare da fatan alkhairi a gare ku. Faruk kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Nafisa ta yi wata ƙara mai ƙarfin gaske, tana watsi da gilas ɗin da ke ɗakin, tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Lokaci ɗaya ta zama tamkar mahaukaciya. Daidai nan Samir ya fito daga cikin banɗaki, daga shi sai tawul. A tsorace yayo kanta, a lokacin ta faɗi ƙasa sumimmiya. Yana kai ta asibiti, likitoci suka fara mata taimakon gaggawa. Samir hankalin shi a tashe yake sosai, ya rasa yadda zai yi da rayuwarsa. Kuma ya rasa ta ina zai fara waya. Ya kamata ya kirawo gida. Can yayi wani tunani, ya yi murmushi ya tashi. Ƙwanƙwasa ofis ɗin likitan yayi, aka bashi umarnin shigowa. Ya samu ɗaya daga cikin kujerun cikin ɗakin ya zauna. Samir ya fuskanci likitan sosai ya ce, "Na san ka san me ya faru da yarinyar nan. To ina son a jikin report ɗinta ka sanya hatsari muka yi, saboda bana son iyayenta su gane me ya faru. Matata ce, so ina jin nauyinsu sosai. Please doctor, ka taimaka min." Likitan ya ce, "Babu komai, duk wanda ya rufa wani asiri shi ma Allah zai rufa masa. Kar ka damu, yanda ka ce haka zai faru." Samir ya ɗauko bandar ɗin kuɗi mai yawa ya ajiye wa likitan. Likitan kuwa ya yi ta mai godiya. Maman Nafisa ta kalli Samir ta ce, "Oh, Allah dai ya ƙara tsarewa. Allah ya taƙaita ma kai baka ji ciwo ba. Allah ya ƙara tsarewa." Samir ya ce, "Amin momi." Samir ya ce, "Momi, da kin je gida kin huta, zan ci gaba da kula da ita." Momi ta ce, "To ɗana, na gode." Ni kuwa Aisha na ce, "Ku ji fa, wai ɗa namiji zaki bar wa ajiyan ƴarki baliga, saboda sakaci na wasu iyayen." To Allah ya shirya mana iyalanmu. Nafisa tana tashi, hankalinta a tashi ta kalli Samir. Ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya isa na Samir, ka lalata min rayuwata. Insha Allah, kai ma sai an yi wa ‘yarka ta cikinka abin da ka yi min. Azzalumi kawai, kuma sai na tona maka asiri. Jahili kawai mai ɗabi'ar karnuka, jaki kawai." Maganganun Nafisat sun daki zuciyar Samir sosai. Don haka ya tashi ya matse wuyanta sosai har tana kakari. Ya yi dariya ya ce, "To yanzu ki tona min asirin kin ji? Please, ki tona min asirin, kin ji?" Ya ce, "Wallahi, kin ji na rantse? Kika kuskura kika gaya wani mahaluki abin da na yi miki, sai na kashe ki, banza kawai, sannan in kashe iyayenki har lahira. Idan kuma kin ce ƙarya nake, ki gwada." Ya fito da wata bindiga daga cikin aljihunsa, ya saita kan Nafisa ya ce, "Har yanzu ina son ki, zan aure ki, saboda zumar ki daɗi gare ta. Babu namijin da zai shiga ya barta, don haka dole in aure ki, ko kina so ko ba kya so." Ya saki wuyanta, idanunta suka fito waje sosai. Sosai tsoron Samir ya ƙara ninkuwa a zuciyanta. Yanzu ta ƙara tabbatarwa, tabbas Samir ba shi da imani ko kaɗan. Wallahi tana son faɗa wa iyayenta, amma ba za ta iya ba. A yanzu Nafisa ta warware tsaf, amma in ka ganta duk ta zama wani iri. Ramanta ya fito sosai, ta yi fari sosai. Gashi kullum ba ta da lafiya, kullum cikin laulayi take, ta rasa abin da yake damunta. Gashi yanzu ta rasa wanda za ta gayawa. Ummi kuma ta koma makaranta. Ranan suna zaune a falo ana hira. Nafisa ta yi shiru, ta rame, abin tausayi. Idan ka ganta sai ta baka tausayi matuƙa sosai. Lokaci ɗaya ta ji ciwon cikinta ya tashi. Ta tashi ta tafi ɗakinta tana haɗa hanya. Tana shiga ta ji wani amai ya taso mata. Lokaci ɗaya ta shiga banɗakin tana aman kamar za ta amayar da hanjin cikinta. Sai da ta yi mai isarta ta fito daga banɗakin tana haɗa hanya abin tausayi. A yanzu Nafisa ta sadakar iyayenta ba sa santa. Tunda ta kwanta a asibiti ta dawo take rashin lafiya, amma babu wanda ya damu da ita. Ƙarshe ma momin Nafisa ce mata ta yi, in dai don auren Samir ne ya saka take rama sai dai ta mutu, don aure babu fashi. Daidai nan Nafisa ta fashe da kuka. Sai ga wani aman ya taso, da gudu ta koma ban ɗakin, tana ta faman hararwa abin tausayi. Nafisa ranan haka ta yi ni da zazzafan zazzaɓi a jikinta. Ko falo bata fito ba, mama ce ta shigo cikin ɗakin take cewa, "Wai ke Nafisat, me yasa kika fiye bakin hali ne? Kin shigo ɗaki tsit da ke, ki ɗan fitan ma, amma kin shigo cikin ɗaki don bakin munafurci kin ɓoye. To ki buɗe kunnuwanki ki ji ni. Gobe insha Allahu za a kawo kayan lefinki. Sati 2 masu zuwa ne bikinki. Ki shirya ki je gidan Maryam. Za ta fara yi miki gyaran jiki ko kya ɗan yi kyan gani. Duk kin bikin rame kin ƙwarzane kamar wanda ake duka kullum." Ta yi tsaki ta yi tafiyarta. Har ta fita ban san ta fita ba. Wani irin faɗuwan gaba da wani irin tsoro ne suka ɗarsu a zuciyata. Yanzu su iyayena sun zaɓi su kai ni gidan wanda bai san darajata ba ko kaɗan, mutumin da kullum cikin rashin mutunci, mutumin da ya ikirarin kashe su ya kashe ni, amma shi suke son su aura mun. Ni ko wani irin laifi ne wa iyayena? Na share hawayena wanda suka wanke min fiskata. Na tashi na fara haɗa kayana a cikin jaka.
Don na san in dai mama ta dawo ban shirya ba, kashi na ya bushe. Da yamma na shirya tsaf, mama ta ce in fito, yaya Samir ne zai kai ni. Sai daga bana yayi mummunan faɗuwa. Tun ranar da aka sallamo daga asibiti ban sake ganin shi ba sai yau. Ya sakar mun wani kafurin murmushi, na yi saurin wucewa gaba ya biyo bayana. Wai zai amshi jakan hannuna, na fiske da ƙarfin gaske, na yi gaba na buɗe motar na shiga cikin fishi. Yaya Samir shi ma shigowa yana dariya yana cewa, Nafisat amaryan Samir, ko da yake na amshi amarci na tun yaushe. Nafisat ta jiyo cikin tsananin mamaki, fiskanta tabta hawayen tausayin kanta, ta ce,
Samir, babu abin da zan ce da kai sai dai Allah ya isa. Kuma da ka hana ni gaya wa kowa, ai Allah yana sama yana kallon ka, kuma shine zai kwatar min hakkina. Kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba sai ka girbi abin da ka shuka, mugu azzalumi.
Samir yayi dariya ya ce, Ayya Nafisat, ki daina faɗin haka mana. Ni fa a yanzu na kusa zama angonki. Wannan abin da ya faru tsakaninmu, ki ɗauka ƙaddaran mu ce haka. Na yi mai banza har muka ƙaraso ƙofar gidan sa Anti Maryam, ƙanwar babana. Gyaran jiki aka yi min sosai, na fito gwanin sha'awa da ni kamar wata tauraruwa. Saura kwana 2 ɗaurin aurena, amma kullum tunanina ƙara yawa yake yi na makomar rayuwata. A yanzu na san Samir shine ƙaddarata. Kuma dole na in aure shi ko ina so ko bana so. Addu'a kawai na dage da ita babu dare babu rana. Gashi kullum sai na yi mafarkin Uncle Faruk ko yana cikin wani hali. Na kalli Zainab ‘yar gidan Anti Maryam na ce, "Don Allah ko zaki ara min wayanki zan yi waya." Ta ce la babu komai gata. Ta bani wayan sannan ta fita daga ɗakin don bani waje. Ringi uku sannan aka ɗaga wayar. A ɗayan ɓangaren aka amsa. Ajiyan zuciya na yi. Maryam ta ce, "Waye dan Allah?" Cikin jin daɗin muryan ƙawata na ce, "Maryam, Nafisa ce." Saura ƙiris ta yadda wayan ta ce, "Nafisa? Ke ce dan Allah? Allah na gode maka. Allah na gode maka da ka sa na ji muryan aminiyata. Ya kike da fatan kina lafiya?" Cikin shashsheka Nafisa ta ce,
Maryam ba lafiya nake ba.
Nan fa ta shiga jirowa aminiyar tata abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Maryam cikin kuka ta fara faɗin, gaskiya Samir ba ƙaramin azzalumi ba ne ba. To me yasa da ya tsorata ki ba ki gaya wa hukuma ta karɓa miki hakkinki ba? Na ce mata,
Maryam tsoro nake ji, na fi ki sanin illar Samir domin yana yin abun shi ne cikin hikima, kuma yana da kuɗi sosai, kuma don kuɗin shi ne iyayena suke son sa.
Nafisa ta ce,
Don Allah Maryam, ina neman wata alfarma a wajenki. Don Allah ki auri Faruk, tunda ni Allah bai yi son aure shi ba.
Maryam ta ce, Nafisat, ko da mutuwa kika yi ba zan taɓa auren Faruk ba, ballantana kina raye. Don haka ki bar wannan magana. Nafisat ta ce,
Don Allah Maryam, ki ce mai ke ce Maryam ɗin shi. Ina son ki auri Faruk ne saboda za ku yi matuƙar dacewa da shi. Gashi kuma shi ma yana da hankali sosai kamar ki.
Maryam ta ce, Nafisat, mun kusan jarrabawa, ki min kwatancin inda kuke a Kano, zan yi wa Anti zai waya sai mu zo nan. Nafisat ta fara kwatanta mata har ta gama suka yi sallama cike da begen junansu. Yau ake ɗaurin auren Nafisat Sa'id da Samir Ahmad Gana. Nafisat ta ci kuka kamar ranta zai fita. A haka aka sada ta da ɗakin mijinta Samir. Nafisat kuwa cike take da haushi da dana sanin auren Samir. Bayan an kai ta ne tana zaune abin duniya ya ishe ta. Gashi wuni ta yi ba da lafiya. Tana cikin wannan halin ne ta ji sallaman Samir. Daidai nan ta ji wani amai ya tunkaro ta. Ta tashi da gudun gaske tana hararwa. Samir ya yi sororo yana kallon ta. Bai yi wata wata ba ya saɓe ta sai asibiti. Gwajin farko likita ya tabbatar Nafisa tana ciki na wata 2. Samir kuwa gumi ne ya shiga tsatsafo masa. Can kuma ya yi murmushin mugunta. Ya kira wasu abban Nafisa. Sai ga su babu ɓata lokaci. Samir ya yi wa abban Nafisa bayani. Samir ya ce, Gaskiya ni abba ba zan iya zama da ita da ciki ba. Saboda haka na sake ta saki 3. Saurin tashi ne daga kan gadon na ci kwaikwaye Samir ina cewa,
Ka ji tsoron Allah, ko babu nan akwai.
Wani wawan mari na ji sai da na ga yilmawan taurari tsabagen zafin shi. Na juyo don ganin wanda ya mare ni. Abba na gani a tsaye a kaina, yana nuna ni da yatsan shi yana huci kamar wanda ya gudu. Ya ƙara da cewa, wato ke da yake ‘yar iska ce har da abin kunya zaki jawo mun. Kuma kike nema ki laƙaba wa bawan Allah saboda munafurci. To bari ki ji, ni ma ba zan ci gaba da zama da ke ba. Dole ki bar min gidana, kuma ban yadda ki fita da koda tsinke daga cikin gidan ba, tunda ba ke kika siya ba. Daga asibitin nan ki san inda dare yayi miki. Tun ma kafin ƴan uwana su fitar da ni daga cikin su, a zo ana min gori. Na sharce hawayen fiska na nace,
Haba Abba, kamar ba kai ka haife ni ba? Ya dace ka san abin da ya faru da ni, ba wai kawai ka ce in bar maka gidanka ba. Haba daɗi na, ka tausaya min, kada ka biye wa azzalumi mai son raba ɗa da uwa.
Abba na ya ce, Nafisat, in dai ni na haife ki, daga yau na cire ki a cikin ‘ya'yana.
Ba zan tsine miki ba, amma ki fita ki bar mun gidana. Daidai nan ummata ta shigo, da alama duk ta ji abin da ya faru. Don haka ta kalli abba na ta ce, lalle mu ba mu cika iyayen Sali har yarinya irin wannan ba. Hakika mun zalunce ta, mun tauye mata haƙƙinta a matsayinta na yadda muka haifa. Sannan a wannan karan ba zan yadda a tauye mata haƙƙinta ba. Mu tsaya mu saurare ta, ba wai mu yanke mata hukunci. Ya ishe ki haka, ya ishe ki Jamila, in ji babanmu kenan. Ki shiga taitayinki, baki isa in zantar da hukunci bisa daidai ki ce ba haka ba. Na faɗa, na ƙara na faɗa, na kori Nafisa daga gidana. Idan kuma kina so, za ki iya binta ku tafi tare. Wallahi kuwa zan bi ta, don na san zafin ƴata. Duk inda za ta je, mu je tare. Idan ma wani abun ne zai same ta, ya same mu tare, ba ita kaɗai ba.
Dan Allah mama, kada ki bar gidan Abba na. Zan tafi kamar yadda ya buƙata, domin ba zan so sunanku ya ɓaci a idon jama'a ba.
Na yi saurin fita daga cikin ɗakin ko hijabi babu. Ina jin mamana tana kirana amma ban tsaya ba. Daidai zan fita daga cikin ɗakin, Samir ya ɗago yana yi min dariya. Na ɗago da kaina na ce,
kai da Allah, kuma yana sama yana ganin ka. Nan ba da daɗewa ba, za ka ga sakayya, insha Allah. Azzalimi, mace amana.
Ci gaban labari. Wani gumi ne ya tsatsafo wa Faruk. Yanzu Nafisat ba ta gidansu? To ina ta je? Ina ta shiga? Dole ne ya nemo inda Nafisat take, domin ya san Nafisat jinin jikinsa ce. Tun suna makaranta yake son yarinya, ashe kaddara ce ta faɗa mata. Ya tuno da Maryam, kullum magananta Nafisat, babu ranar za ta faɗi ba tare ta tuno ta ba. Allah sarki Maryam, Allah ya kai haske kabarinki. Ya Allah, ka mallaka min Nafisat a matsayin matata. Ko da a ce numfashin shi zai ƙare sai ya nemo Nafisat. Duk inda take ta shiga, Allah ya sani yana son Nafisat sosai da kuma ƙaunarta. Daidai nan ya tashi yayi alwala, ya fara nafilfili akan Allah ya bayyana mishi Nafisat, masoyiyar shi Nafisat. Faruk ya shirya cikin farin boyel mai kyau da laushin gaske. Ya kirawo Usman a waya, yana riƙe da hulan shi a hannu yana gyara gashin shi. Gashin shi wanda ya sha gyara yana ta sheƙi. Faruk ya ce, ina so in shigo asibiti yau, ina so ka duba ni saboda na samu hutu. Usman ya yi dariya ya ce, kai mutumina, an ce kai aure kaki, gashi kullum cikin ciwon ciki, tuzuru kawai. Faruk ya ce, kaga malam, bana son iskanci. Kai ma yaushe kai auren da zaka zo kana yi min wani ƙarya. Usman ya yi dariya ya ce, duk abin da zaka ce ka ce, ni dai sai ka zo kawai. Daidai nan, Fawaz ya shigo da gudu ya ce, Papa yana kiranka, ya ce zai tafi masallaci, ka zo yanzu. Faruk ya ɗaga shi sama ya ce, to gani my boy. Suka jera tare da ɗan nashi suna dariya. Alhaji yana fitowa da sallayan shi a hannu ya ce, Faruk, mun yi magana da Hamma Bukar, zaka je ganin Amina. Faruk ya buɗi baki zai yi magana, Alhaji ya wuce wansa abinsa yana gyara babban rigansa, ya shige wasa motansa. Ko ta kan Faruk ɗin bai bi ba. Faruk bai farga ba ya ji tashin motan Alhaji. Mai gadi yana rufe ƙofar. Faruk ya ji wani iri a zuciyan shi sakamakon zancen Amina da aka yi mishi. Tabbas baya son Amina ko kaɗan sakamakon rashin tarbiyya irin tasu. Ko kaɗan ba su san na gaba da su ba. Kwata-kwata baya son ta. Ga Alhaji ya dage sai ya aure ta. Yanzu ya zai yi da rayuwan shi. Daidai nan ya ji ƙaran wayan shi. Ya ɗauka yana tafiya yana waya. Nafisat na zaune tana tunanin rayuwanta. Yanzu shikenan ta rabu da iyayenta ba za ta sake ganin su ba. A take ta tuno ranar da ta baro gida cike da bakin ciki da ƙunar zuciya. Bayan ta fita daga gidan ne ta shiga tunanin ina za ta nufa. Gashi abbanta ya ce in ta sake ta je gidan wani ɗan uwansa bai yafe mata ba. Ta tsaya ta kalli kudu ta kalli arewa, ta rasa yadda za ta yi da rayuwanta. Sai ta yanke shawaran zuwa tasha kawai ta ce a kai ta Abuja. Da wannan shawaran ta nufi tashar tana zub da hawaye. Tana zuwa ta samu wata motar Abuja ta cika bam. Ta shiga suka nufi Abuja, capital kenan. Nafisat zuciyanta kawai tukuki take yi, saboda ba ta san yadda za ta yi da masu motar ba in suka buƙaci da ba su kuɗin su. Ta yi shiru kamar wata munafuka, sai dai har yanzu kuka take yi. Har na cikin motar sun fara tambayanta me ya faru, amma take ba su amsa. Kuka kawai take yi na rashin gata ta tarsa a rayuwanta. Tabbas iyayenta suna raye amma tamkar sun mutu ne, saboda sun yafe wa duniya ita. Tunani ta shiga yi kala-kala har da tunanin Maryam da Faruk ɗinta. Kowane hali suke ciki yanzu na rashin ta kusa da su oho. Daidai nan wani matashin saurayi da ganin shi kaga ɗan duniya. Ga wata matashiya ita ma za ta yi maman Nafisat. Fara ce kal, sai da ganin farin zaka san cewa ‘yar bariki ce. Gogaggiya ce sosai akan harkan, sai taunan cingam take yi tana wani iya yi. Matashin da matar suka haɗa bakin su waje ɗaya wajen cewa, baiwar Allah, lafiya ke kuka kyakkyawa? Kuka bai dace da wannan kyakkyawan fiskan taki ba. Na yi wani yaƙi da ya fi kuka ciwo na ce musu babu komai, babu abin da yake damuna. Sai dare likis muka sauka a Abuja.
Har aka zo suna ta tambaya ta abin da ya samu rayuwata, amma na ki faɗa musu. Aka fara haɗa kuɗin mota, nan fa na yi shiru kamar munafuka, na rasa abin cewa. Kawai sai na ga wannan matan ta ciro kuɗi ta biya min. Mamaki ne sosai yawan a fiskata. Tuni na fara zabga godiya. Ta ce babu komai Beauty, ai yi wa kai ne. Dare ya yi sosai, kowa ya fita daga motar sai ni kaɗai. Ga tsoron dare abin da ban saba ba. Nan na hango matar nan da ta biya min kuɗin mota. Na yi saurin zuwa wajenta ina sassarfa na ce, "Don Allah madan ki taimake ni. An aiko ni ne wani gida, to gashi dare yayi kuma ina ta kiran wayansu ta ki shiga. Bayan da wajen kwana, in babu damuwa zan kwana a wajenki, gobe sai in tafi." Ta ce babu komai Beauty. Na yi mata godiya sosai. Muna zuwa gidan na fara cin karo da maza suna fitowa daga cikin gidan. Da yake gidan part ne kala-kala. Akwai kuma bene a gidan. Muka hau benen, wani ɗaki muka shiga mai kyau. Muna zuwa ta ce in yi wanka. Na yi wanka, na yi sallah. Bayan na idar ta kawo min abinci, na ci, na yi gyatsa. Na ɗan gida ina tunanin makomata a nan gaba. Sai na ji hawaye yana bin kunci na. Na saka hannuna ina gogewa. A lokacin ne na ji an dafa ni. Matar ce ita da wata budurwa kyakkyawa, fara ce sosai. Ta saka wasu matsatsin kaya kamar arniya. Riga da siket ne na leshi, amma kamar bata saka kaya ba. Ta kalle ni ta ce, "Beauty, tunda muka shigo mota na san akwai abin da yake damunki. Amma kada ki ɓoye min, ki gaya min gaskiyan abin da yake damunki, kin ji ko?" Nafisa ta yi shiru tana tunani a cikin zuciyanta. Ta ɗago kanta ta kalli matar. Bata san sanda ta fara bata labarinta ba tun daga A har zuwa Z. Babu abin da bata bata labari ba. Matar ta ce, "Kin ganni nan? Tun ina yarinya ta 'yar shekara 10 na baro gidan iyayena. Saboda sun tura ni talla, a can ina da shekara 10 sai ciki ya bayyana a jikina. Ai kuwa suka yi tsalle suka ce wai ba zan zauna da su ba, sun yafe ni in shiga duniya. In taƙaice miki zance, yaron da kika gani mun shiga mota tare mun fito, ɗana ne, shi ne wanda na haifa ina da shekara 10 da watanni. Bayan na haife shi ne na shiga duniya, inda na zama 'yar duniya sosai, na goge, na yi kuɗi sosai. Wanda daga baya ma ban fiye zama a Najeriya ba sai ƙasashen waje. Na saka yaro na a makarantar kwana tun yana ƙarami har ya girma. Daga nan na kai shi Turai ya yi karatu. Ba komai ne yasa na shiga duniya ba, ma'ana na zama karuwa. Shi ne kalman babana na ƙarshe. Ce mun yayi in shiga duniya in nuna wa duniya cewa ni karuwa ce. To shi yasa na shiga duniya na yi karuwanci. Saboda iyayen da suka haife ni sun ce in yi, shi yasa na yi yanda suka ce. To kin ji labari na nema. Wannan yarinyar da kika gani a kusa da ni sunanta Kausar. Yar wani babban mashahurin mai kuɗi ce. Tun tana yarinya mahaifiyarta ta rasu. Sai babanta ne kawai ta taso da shi, bata san kowa ba sai shi kaɗai. Har ta girma ta mallaki hankalinta. Baya barin ta zance da kowa. Kwatsam sai baban nata ya fara neman ta da zina. Tun tana kin shi har ta zo ta saba. Sai ga ciki ya bullo, nan fa uban ya kai ta aka zubar da cikin. Daga nan ita kuma ta gudo, ta ce gwar ta shiga duniya ta yi mai lasisi. To shi ne fa ta zo nan muka jo ne tare. Muna fata ke ma za ki zo mu yi harka tare, don gwara ma ki yi mai lasisi ya fi. Nafisat ta ja dogon numfashi ta ce, "Ba zan iya karuwanci ba, saboda ko da iyayena sun tsane ni, sun rabu da ni, hakan baya nufin rayuwata ta ƙare kenan. Ni dai addu'a ta ɗaya shine Allah ya kuɓutar da ni daga dukkanin sharrin mai sharri, amin." Kausar ta ce, "Ni ma da kika ganni ina karuwancin, ba ni na zaɓe shi ba, shine ya zaɓe ni da kanshi. Don haka ba zan daina ba. Ubana ma da ya kawo ni duniya yayi da ni, don haka yanzu ma na fara." Ta yi tsaki ta tashi. Tana tafiya tana girgiza kamar wata Celine Dion. Hajiya ta je ta kalli Nafisat ta ce, "Za ki saba da mu a hankali, kuma mu da kika gan mu da haka muka fara, don haka ke ma za ki saba." Nafisat ta yi shiru tana tunani, tabbas ta san in ba ta yi karuwanci ba, me za ta yi? Gashi idan ta rabu da su, ina za ta je? Kaɗan daga illan da ke cikin koran ‘ya'ya kenan bayan sun aikata laifi ko kuskure irin wannan a rayuwa. Allah ya kyauta. To masu sauraro, me kuke tunani game da rayuwar Nafisat a nan gaba? Domin jin da ta kaya tsakanin su, mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.